Halin da mutum yake ciki idan yana jirgin sama, ku tsaya ku ji wannan da kyau. Hali biyu ne. Hali na farko shine yadda mutum zai samu dama dukkan sharuɗa da rukunai su cika. Sharuɗa shine yayi alola, ya kalli alƙibla. Rukunai shine ya tsaya a tsaye wa qumu lillahi qanitin, yayi ruku'u da sujada duka yadda ake yin su, ya cika sallah a ciki. To wannan mutumin ya wajaba yayi sallah. Ina fata an fahimta. A kowane yanayi, ai, ya wajaba ya cika waɗannan sharuɗan kafin yayi sallah. Don haka sai ya je yayi alola a inda ake alola. Sannan ya dawo ya tambaya a cikin kowane jirgin sama, inda yana da girma akwai wurin da za ka iya samun daman da za ka yi sallah. In mutum ya samu irin wannan, sai ya je ya tambaya ko ya je ya tsaya da kansa, sai ya samu wurin da zai kalli, saboda jirgin sama in ya tsaya ya riga ya miƙe. In ka kalli inda alƙibla yake har ka gama sallar akan alƙiblar kake. To wannan mutum sai ya sa abin nan ɗinsa na waya, zai iya nuna masa ina alƙibla take. Sai ka tsaya, sai ka juya da baya, ko ka yi gefe, ko ka yi gefe, ko ka yi gaba, inda dai ka ga ta nan alƙibla yake, sai ka yi sallar ka cikakkiya bayan ka yi alola, ka yi ruku'u da sujada. Ina fata an fahimta. Wannan shine halin mutum na farko. Halin mutum na biyu shine wanda ba zai samu damar yin wani daga cikin sharuɗa ba, ko dukansu ko wasu. Misali, shine mutum ba zai samu damar fuskantar alƙibla ba, amma zai samu damar yin alola. Sai je ya alola. Idan ya zo ba zai samu damar fuskantar alƙibla ba, amma zai samu damar yin a tsaye. Ɗan inda ya samu tsugugu ne sai dai ka kalli nan kaɗai. To sai ya yi ta nan, sai ya saukar da fuskantar alƙibla, amma zai yi ruku'u da sujada. Amma akwai wanda shi kuma ba zai yiwu a kalli alƙiblar ba, kuma ba zai yiwu a samu inda za a yi ruku'u da sujada ba, a zaune ake. Wannan sai ya je ya yi alola, sai ya dawo kan kujerarsa. In ka zauna a kujerarka, za ka iya juya ta ne? Ba za ka juya ba. Don haka sai ka kalli inda kake. Idan lokacin misali ƙarfe 5 ne, kuma ba za a sauka ba sai 7, magariba kuma za ta yi ƙarfe 6. A'a, ba magariba ba nake so in ce, asuba. Asuba za ta yi ƙarfe 5. Kai kuma yanzu ƙarfe 5 ɗin yayi. Rana kuma za ta fito ƙarfe 6. Kai kuma ba za a sauka ba sai 7 ko 8. Idan ka bari ka ce sai an sauka a yi sallah asuba, lokaci zai fita. Don haka sai ka dawo ka zauna. Wannan kallon alƙiblan ya faɗi. Wannan ruku'u da sujadan sun faɗi. Wannan tsayuwar ta faɗi. Sai ka zauna a zaune, sai ka yi kabbara, ka yi sallarka, ka yi karatun Fatiha, ka yi karatun sura. Idan ka zo yin ruku'u sai ka duka kaɗan. Idan ka zo yin sujada sai ka duka sama da yadda ka yi a lokacin ruku'u. Haka za ka yi sallarka, ka yi sallama, sallarka ta yi, kuma daga baya ba za ka sake ba. Hali na ƙarshe shine wanda duka ba za su yi ba. Duka waɗannan ba za su yi ba. Ba alola, ba fuskantar alƙibla, ba ruku'u, ba sujada. Wannan shine abin da ya faru da mu wannan satin da muka sauka. Mun sauka akan za a zo a sauka a Bauchi, sai aka je aka sauka a Abuja. Dukan mu ba wanda ya tsammanin haka. Saboda Bauchi ba a iya sauka da dare. Kuma lokacin ƙarfe kusan asuba ne. Sai aka je aka sauka a Abuja. Da aka je aka sauka a Abuja, sai zama muna so mu je mu yi alola, banɗaki ba ruwa. Muna so mu fita, suka ce an kulle, ba a ba su dama a buɗe a fita ba. Don haka muna so mu yi sallah ba wanda yake da alola. Saboda an taso daga tafiya tun daga bayan isha. Don haka ina ka samu damar da za ka yi alola? Yanzu kuma an zo sallah asuba lokacin ta yayi. Na kalli na gefe na, na kalli na gefe na. Ga Sheikh Malam Muhammad Babangida Suleiman a gefe na na hagu, ga kuma Professor Muslim a gefe na na dama. Ya za mu yi sallah? Sai mu ba wa kanmu fatawa. Wallahi dole haka muka yi sallar nan. Malam Muhammad Babangida shine liman, ni ne ladan. Malam Muslim shine mamu, haka muke jere, haka muka yi sallah. Da wani a can gefe. Malam in ya Allahu Akbar, mu ma sai mu yi Allahu Akbar. Ba alola, ba ruku'u, ba sujada, ba kallon alƙibla. Haka aka yi sallama, aka ce assalamu alaikum, kuma ba mu sake ta ba. Wannan shine lalurar da za ta iya kama ka. Saboda muka ce mu ɗan jira, mu jinkirta, mu ga ko za su ba mu dama a sauka. Har ya zama saura mintuna Ko minti 15 ko 20 kafin rana ta fito, kaga nan bamu da uzuri. Saboda haka a wannan lokacin kawai sai dai kai sallah a yanayin da ka samu kanka. Ina fata kun fahimta. Haka yi irin wannan yanayi ya same ka, haka za ka yi sallah. Kuna fahimta? Amma ba wai kawai wanda yake daga ya ga lokacin magariba ta yi kuma za a je a sauka ƙarfe 9 sai ya ce zai yi sallah akan kujera, wannan sallarsa ba ta yi ba, sai jira sai an sauka, saboda ƙarfe 9 magariba da isha duk ba su fita ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Haka kuma za a je a sauka ƙarfe 4 na yamma, to azahar da la'asar duk ba su fita ba, sai jira sai an sauka. Amma idan zai samu damar alola da kallon alƙibla da cika rukunai, to wannan yana iya sallarsa tun ƙarfe 1. Amma in ɗaya daga cikin rukunai ba zai cika ba, to ya bari sai ya sauka. An fahimci wannan fikihun da kyau? Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya samu kansa a inda yake da damar da zai gane ina ne alƙibla, to dole ya tambaya. Kamar ka je garin musulmi kana baƙo, to kar ka yadda ka yi sallah kawai ka yi kirdado ka ce ga nan ne alƙibla. Ko ka dubi ta inda masallatan suke sai ka yi sallah, ko ka je masallaci ka yi, ko ka dubi ta ina masallatansu suke, in ma ka koma ɗaki ko hotel sai ka yi sallah kana kallon ta inda ka gani, ko kuma ka yi tambaya. Idan ka yi sallah a garin da akwai musulmi ko a inda za ka iya tambaya, sai daga baya aka ce maka ga inda alƙibla take, to sai ka sake sallah. Kuna fahimta da kyau? Ko kuma babu duk wannan, amma akwai damar da za ka iya bincikawa a wayarka, ko kana da wata na'ura da za ta iya nuna maka alƙibla, sai baka yi ba, kawai ka ce kawai bari ka dubi nan bangon, sai da kai sallah sai aka ce ai ta can ne, to wannan sai ka sake sallah. An fahimci wannan da kyau? Amma idan ka je inda babu wannan damar, ba musulmi a garin, baka da wata na'ura da za ta nuna maka, ko na'urar ta ƙi nuna maka daidai, to irin wannan sai ka yi sallah a duk inda ka yi tunanin cewa nan ne ya baka a ƙwaƙwalwarka. Kuna fahimta? Amma irin wannan uzurin yana da wuya yanzu ya faru. Za ka iya samu ko dai a cikin wayarka ka duba, ka dubi lokacin sallah, ka dubi duk wanda ya damu da addini, za ga a cikin wayarsa akwai duk irin waɗannan apps ɗin. Musamman wanda yake yawace yawace, baka bukatan sai ka tambaya ina ne alƙibla, yaya lokaci yake, duk garuruwan da suke da bambance-bambancen lokuta. Akwai ƙasashe a Turai da zaka je wanda ba rana ba dare, duka iri ɗaya ne. In aka fara dare shi kaɗai ne, ko in aka fara rana ita kaɗai ce, ba za ka taɓa ganin rana ta faɗi ba. Ya za ka yi sallah da irin wannan abun za ka yi, ko kuma ka dubi sauran musulmi. In kuma ka shiga inda ba musulmi, shikenan ka riga ka saba za ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. Waɗannan matsaloli dukansu matsaloli ne da za su iya faɗawa su same ka, musamman inda kana yawon duniya. Na taɓa zuwa wata ƙasa inda ba musulmi, amma ga wani nan yana ba da hayar dadduma da butar sallah da kuma hayan inda za ka shimfiɗa da kuma ya gaya maka ina ne alƙibla, sai ka biya shi. Kuma wallahi kowanne da lissafinsa. Ni kaɗai ne aka tsaya, kuma garin yawon duniya ne. Na je Uganda ne, sai na hau mota na ce ina so in zagaye East Africa gaba ɗaya. Daga can na shiga Kenya, in shiga Rwanda, in shiga waye, sai na je wani wuri kuma gari ne wanda ba musulmi ko mutum ɗaya. Kuma ni kaɗai ne na fita ina so in yi sallah, lokaci zai fita can yamma, ban yi azahar ba ballantana la'asar. Sai na tambayi wani na ce ina ne inda musulmi suke sallah? Ya ce ga wani can ka je ka same shi. Sai na same shi, shi yana zaune dama abin da yake jira a daidai nan tashan in musulmi ya zo, nama ta zo. Sai ga mun ya ce za ka yi sallah dai? Na ce eh. Sai ce to alola ga kuɗinsa. Ya bani ruwa na gama. Sai ce to za ka tafi ko za ka yi sallah? Na ce zan yi. Sai ce da duman ga kuɗinta, ga hayan wurin kuma in za ka yi shi ma ga kuɗinsa. Ya mun lissafi. Sannan kuma kana so a gaya maka alƙibla? Na ce eh. Ce shi ma ga kuɗinsa. Na da lissafi na biya shi da ya sallah. Kuma zai ga maka 'yan mintoci kar ka daɗe, in ka gama ba addu'a. Saboda ga wani next customer ya zo. Da duma ɗaya ce, saboda su a fahimta su in baka hau wannan da duman ba sallan ba ta yi ba. Don haka kowa sai ya zo ya hau nan. Allah ya kyauta. Don haka duk wanda ya samu dama dole ya yi wannan, amma in baka samu dama ba sai ka yi fattakullaha Mastata'tu. To ina gani matsalolin da suka shafi alƙibla kan a iya tunanina wanda ya zo ƙwaƙwalwata duka mun gama faɗansu. Muna fata Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya karɓa mana daidai da kuma gafarta mana kuskure.